Su ce za su aikata shi. Wani mutum ya zo ma al'imamu Malik, ya ce, ya ma'aikin, ya fadilatul imam, al'imamu Malik shi ake tambaya dukkan al'amura na addini, har ake cewa ma la yufta wa Malikun bil Madina, ba wanda ya isa ya ce shari'a ta ce kaza ko shari'a ta hana kaza in dai al'imamu Malik yana. Ya zo ya ce, ya fadilatul imam, ya kai wannan shugaba, ina iya in ɗauki ihrami daga gidana? Ya ce, kakkayi. Bi ma'ana mutumin Madina ne yake son daga gidan shi ya yi wanka, ya sa kaya na ihrami, ya fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Al-Imam Malik ya ce kakka yi shi daga gidanka. Yace saboda me? Yace akhsha alaikal fitna, ina tsoron maka fitina. Yace wace irin fitina? Dan wasu kiluluwa ne fa na ƙara kawai. Ka san akwai mawaƙi, wurare inda ake ɗaukar ihrami. Irqul Iraqi ya lamlamul Yamani wa bidhil Hulaifata yahrumul Madani wa Shamu Juhfa in mararta biha wa li ahli Najdin Qarnu fastabni. Wannan su ne mawaƙit almakaniya, wurare wanda in mai ihrami ya zo ke ɗaukar ihrami. Mutanen Madina suna ɗaukan ihrami ne daga Zulhulaifa. To shi wannan ba zai yarda ya zo Zulhulaifa ba, a'a, tun daga gidan shi yake can ya ɗauko. Annabi ya ce, a'a, kakka yi haka, don ina tsoron ma fitina. Ya ce wata fitina ke cikin na ƙara wasu kiluluwa ina labbaik Allahumma labbaik? In faro labbaik Allahumma labbaik tun daga gidana bai fi in fara shi daga Zulhulaifa ba? Al-Imam Malik ya ce, a ina tsoron maka fitina. Wace irin fitina? Ka ga cewa ka aikata wani abu na alkhairi wanda ya Annabi ya fara da Zulhulaifa, kai ka fara daga gidanka. Kenan yawan talbiya wadda ka yi ta mahi wadda annabi ya yi. Ya ce akwai fitinar da ta yi haka nan. To don haka addini wannan bin shi ake bi, ake abinda Allah ya ce a yi, abinda annabi ya ce a bar shi, ba abinda wani zai kirkiro maka ba. Wa anna hadha, wannan da kuke jin ana karanta maku shine abinda Allah ya maku wasiya da shi, la'allakum tattaqun, dan ku kiyaye Allah madaukakin sarki.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, thumma ataina Musa kitaba tamaman, sannan muka ba annabin Allah Musa littafi na at-Taura wanda tamaman shi littafin nan cike Allah ya saukan ma annabi Musa da shi, ala alladhi ahsana, ga wanda ya kyautata shi littafin nan, wa tafsilan li kulli shay, yana rarrabe, yana bayanin dukkan kowane abu Banu Isra'il suke buƙace da bayanin shi. Wa hudan, shi wannan littafin kuma shiriya ne, wa rahmatun liqaumin yu'minun, wa hudan wa rahmatun la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Ha?
Rahmatan.
Wa hudan, shi shiriya ne, tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun.
Na'am.
Ya zamo shiriya ne, bayani ne, shiriya ne.
La'allahum bi liqa da kuma jin kai, tausayi, wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, dan ya kasance sun yi imani da haɗuwa da Allah Ubangijinsu. La'allahum, dan yana yiwuwa su ko dan su kasance, yu'minuna, za su yi imani, bi liqa'i rabbihim, da haɗuwa da Allah Ubangijinsu. Thumma ataina Musa alkitaba tamaman. Thumma tufidu at-tartiba wat-tarahi. Akwai wawu, ja'a Zaidun wa Amrun, dukkansu sun zo ne, amma da nace ja'a Zaidun, Zaidu ya zo, wa Amrun, Amru shi ma ya zo. To a Larabci bai nuna maka wane ne ya riga zuwa. Yana yiwa Amru ɗin nan da aka faɗa a ƙarshe shi ne ya fara zuwa, sannan Zaidu da aka faɗa a farko ya fara zuwa. Dukka yana yiwa. Suka ce alwawu limuqtada al-ishtirak faqat, limujarrad al-ishtirak, yana nuna an haɗu wajen zuwa kurum, amma bai nuna wake gaba wake baya. Fa'atib biwawin sabiqan aw lahiqan fil hukmi aw musahiban muwafiqa. In ka zo aka fi da wawu, da wanda ya riga da wanda aka riga, duka kana iya kai. To amma akwai fa, ita fa kuma tana nuna jeri daga wannan sai wannan, kusa da kusa wajen lokaci. Ja'a Zaidun fa Amrun, Zaidu ya zo kai tsaye bayan zuwan shi sai Amru ya zo. Amma thumma tufidu tartiba wa tarahi, tana nuna jeri sannan da jinkiri. Ja'a Zaidun thumma Amrun yana nuna Zaidu ya zo, sannan Amru bayan zuwan Zaidu sai da ya ɗauki lokaci sannan ya zo. Kenan in ya zamo thumma tana fa'idantar da jeri tare da jinkiri, dan mene za a ɗauko magana ta Annabi wadda ya yi da al'umman shi, sannan kuma a ce sannan muka ba Annabi Musa littafi? To waye riga wani kenan? Kun gane abin da muke cewa ko a kuna zanne kuna tunane kawai?
Na gane.
A san yanzu duniya kowa cikin tunane yake. Wani tun yanzu ya fara tunanin kayan sallah.
Ai, an daɗe cikin tunaninsu.
Eh?
An daɗe cikin
Cikin tunanin sallah, ya ce an daɗe cikin tunanin kayan sallah. A ƙara maimaitawa.
Na'am.
Shi dai wajen atsafi ai kaji abin da aka ce.
Na'am.
Akwai wanda da an kawo harafin kamar wawo ya nuna an zo dai ne, amma waye riga ba a nuna ba. Zaidun, ja'a Zaidun wa Amrun, dukkansu sun zo, amma in ka kalli wannan ibaran yana yiwa Zaidu da aka faɗa da farko shi ya fara zuwa, kuma yana yiwa Amru da aka faɗa a ƙarshe shi ya fara zuwa. Kenan tana nuna sun zo kawai, amma ba ta nuna jerin zuwansu. Ina ga wazi ha?
Na'am.
To ita fa kuma in aka ce ja'a Zaidun fa Amrun, yana nuna sun zo duka tare, sun zo, wannan ya zo, wannan ya zo, amma Amru ɗin nan wanda aka ambata ya zo ne bayan Zaidu ya zo da ɗan lokaci kaɗan, ya ɗan riga shi kaɗan. An gane?
Na'am.
Thumma tana nuna ja'a Zaidun thumma Amrun, Amru ɗin nan da ya zo, ya zo bayan zuwan Zaidu amma da tsawon lokaci. An gane ko?
Na'am.
To yanzu abin da za mu riƙewa da kyau shine thumma ɗin nan. Wancan duk bayani ne. Thumma ɗin nan wadda abu ya zo sannan wani biyo mashi baya da jinkiri tsakaninsu. To da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa, waye riga zuwa?
Annabi Musa.
Annabi Musa shi ya riga zuwa, ko?
Na'am.
To don me za a cewa bayan Allah ya gama magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa wa hadha kitabun anzalnahu Mubarakun, eh, mene?
Fattabi'u
Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wane ne ke faɗan wannan magana?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wani annabin ne ke faɗan wannan magana?
Annabi Muhammad sallallahu.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To in aka zo aka ce kuma thumma, sannan, mun san dai menene summa take badawa.
Na'am.
Sannan ataina Musa alkitaba, muka ba Annabi Musa littafi. Kenan sai da annabi ya zo ya yi wannan maganganun, sannan aka ba Annabi Musa littafi tare da jinkiri na lokaci. Da za mu kalli summa da yadda take, haka zai ba mu ma'ana.
Na'am.
To don haka malamai suka ce wannan summa ɗin, abin da ke bayan summa ɗin ya gabaci abin da ke kamunta. Bi ma'ana, magana ta annabi ta zo ne bayan an aiko Musa alaihi salam da littafi na Attaura. Ina ga ai ya fito fili ko?
Na'am.
Aha, kenan wannan summa ɗin ba ta aiki nata, an gane? Summa ɗin nan ba tana nuna jeri ba ne tare da jinkiri. Inda ta nuna jeri tare da jinkiri a nan, da an nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya riga Annabi Musa. Shi kuma aksi shi ne sahih.
Na'am.
Thumma ataina Musa alkitaba tamaman. Tamaman ɗin nan an fassara shi da cewa sabkar da Attaura da aka yi jumlace gaba ɗaya. Kasan shi Alƙur'ani da ya fara sabka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya fara sabka ga annabi, sai da ya shekara 23 yana sauka, wanda haka kafirai suka ce laula nuzzila alaihi alquran.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Wa qala alladhina kafaru, kafirai suka rinka cewa laula nuzzila alaihi alquran jumlatan wahida, ina ma a sabkan ma annabi alqur'ani jumlatan wahida, ɗungum haka, a sabko da shi mushaf kawai. Allah ya ce da muke sabkar da shi da kaɗan kaɗan, kadhalika linuthabbita bihi fu'adak, mun sabkar da shi ne kaɗan kaɗan don mu tabbatar da zuciyarka da shi wannan alƙur'ani.
Na'am.
Warattalnahu tartilan, muka rinka karanta maka shi karantawa. Wannan malamai sai suka ɗauki cewa ɗauka alƙur'ani da kaɗan kaɗan ya fi tabbatar da harda akan ɗaukar shi da yawa ka zuba makanka shi. In ka ɗaukai da yawa ka zuba makanka, yanda ya shiga da yawa haka zai fita da yawa. Amma in ka bi a hankali a hankali, aya biyar biyar kake ɗauka kuma kana yi ta maimaita ta, to sai ya zama na wannan har da taka ta zamo kan naqshi alal hajar, kaman rubutu kan dutse, bai gogewa. Thumma ataina Musa alkitaba tamaman, kenan sai muka sabkan ma annabin Allah Musa littafi. Wani irin littafi? Shine at-Taura. Tamaman, wanda yake an sabkar da shi gaba ɗaya, cikakken littafi. Ko kuma an sabkar da shi tamaman, ya cika dukkan hukunce-hukunce wanda Banu Isra'il suke bukace da shi a cikin rayuwarsu. Alallazi ahsana, akan wanda ya kyautata. Thumma ataina Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana, akan wanda ya kyautata. Haka larabcin ke nunawa. Wane ne wanda ya kyautata? Aka ce ana nufin Annabi Ibrahim, an ce ana nufin Allah ne, aka ce ana nufin Annabi Ibrahim ne, aka ce ana nufin annabawa ne.
Su ne wanda suke kyautata. Kenan an sabkar da wannan Alƙur'ani ko ya zamo kan annabin Allah Musa alaihi salam, saboda shi daga cikin zuriya Annabi Ibrahim yake. Kenan sun ma'ataina Musa kitaba tamaman ala alladhi ahsana, ga wanda ya kyautata, wa tafsilan li kulli shay, kuma sai ya zamo shi wannan littafi wanda aka sabkan ma annabin Allah Musa akwai bayanin dukkan hukunce-hukunce a cikin shi, wa hudan wa rahmatan, kuma shiriya ne da kuma rahma, tausayi, wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Shiriya ne, tausayi ne. Allah ya sabkar da shi wannan littafi at-Taura dan su kasance sun yi imani da haɗuwa da Allah Ubangijinsu. La'allahum, la'alla a cikin Alƙur'ani tana ba da tabbas ne. Sai dai faɗan Allah da ya ce wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun, kuna ɗaukan gine-gine kaman yana yiwuwa ku dawwama, ku yi ta gine-gine kamar za ku dawwama. Kenan wannan yana nuna la'alla a wurin ta take. Mene ne ake nufi da la'alla? La'alla lirraja, littaraji, ana ƙaunan yana yiwuwa, shine la'alla ke nunawa. Suka ce me yasa la'alla a cikin Ƙur'ani take ba da tabbas? Saboda in wanda bai iyawa, bai da iko, ya ce maka yana yiwuwa, to kana shiga cikin yana yiwuwa ko bai yiwuwa. Yanzu wani ya ce je wuri kaza, yana yiwuwa ka samo abu kaza. Wani wanda bai da komi, bai iya maka komi, abokin zamanka ne na shan shayi, sai ya ce je wuri kaza, yana yiwuwa ka samu kaya kaza ka ɗauka, ko ka samu aiki kaza ka yi, yana yiwuwa. To wannan bai iya komi. Kenan wannan yana yiwuwa ɗin zuwa baka samu ba. Amma in mai gida ya ce zo mu sha ruwa da kai, yana yiwuwa ka samu wani abu, kuma yana da kuɗi wanda zai baka, yana da abin da zai baka. Wannan yana yiwuwa ɗin iri ɗaya ce da ta yana yiwuwa ta shi wancan mutum wanda bai mallaki komi ba, wanda kawai dai yana baka shawara ne ka je ka gani, da ka je baka samu bai ce yau daman ni na aza ko in ka je ka samu, shikenan. To amma mai gida ne ya ce zo mu sha ruwa tare da kai yau, yana yiwuwa ka samu wani abu. Tun da la'asar kenan kaga akwai tabbas da wannan akan wancan da ya faɗa. Wannan fa dukkan su halittu ne na Allah, bayi ne na Allah, amma akwai bambanci da la'alla yana yiwuwa ta wancan da la'alla ta wannan. To in Allah ne fa ya ce maka la'alla yana yiwuwa, to don haka malamai suke ba shi tabbas a nan. Kenan la'allakum bi liqa'i rabbikum ha tu'minun, yana yiwuwa ko kuma tabbas dan ya zamo sun yi imani da haɗuwa da Allah maɗaukakin sarki Ubangijinsu.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hadha kitabun, wannan wani irin littafi ne. Wa hadha kitabun anzalnahu, wannan wani irin littafi ne wanda muka sabkar da shi, mubarakun, wanda yake da albarka. Fattabi'uhu, to ku bi wannan littafi, wattaqu la'allakum turhamun, ku kiyayi Allah Ko ku kiyayi abin da aka ce ku yi a cikin wannan littafi, ku yi abin da aka ce ku bari, ku bar shi, la'allakum turhamun, dan Allah ya ji kanku. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Wannan wani irin littafi ne, sai aka zo da shi nakira dan ya nuna maka duk inda tunaninka zai je na cewa wani iri ne, tunaninka ya tafi can, wani irin littafi ne. Duk inda tunaninka ya je wajen kyawun wannan Alkur'ani, wajen adalcin wannan Alkur'ani, wajen albarka ta wannan Alkur'ani, hankalinka duk inda zai je ya je, Alkur'ani ya wuce nan. Mubarakun fattabi, mai albarka ne. So da yawa za ka ji cikin ayoyi na Alkur'ani ana sifanta shi da albarka. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mun sabkar da Alkur'ani nan a wani dare mai albarka. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha. Wannan littafi ne mai albarka. Alqur'ani yana da albarka ta ko'ina, yana da albarka na zikiri ne wanda duk kali harafi wanda za ka ambata wa cikin Alkur'ani lada zai zo maka da shi. In ka ce alif lam mim, alif harafi ne, la albarka ne wajen karanta shi. Hukunce-hukuncen shi suna da albarka. Duk hukuncin da zai zo cikin Alkur'ani hukunci ne wanda bai ɗaukar ɓanna, bai ɗaukar lalaci, yana da albarka cikin hukunce-hukuncen shi. Yana da albarka daga wanda ya zo, daga ina ya zo? Daga Allah Maɗaukakin Sarki. Yana da albarka daga wanda ya zo da shi. Da Allah ya tashi sabkar da shi Alkur'anin nan, sai ya kalli wanda ya fi kowa daraja daga cikin mala'iku, sai Allah ya ce mashi, je ka sabkar da Alkur'anin nan. Allamahu.
علمه شديد القوى وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Da Allah ya tashi saukar da Alkur'anin nan, sai da ya dibi wanda ya fi daraja daga cikin mala'iku, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Wannan Alkur'anin wanda ya saukar da shi shine rasul, ma'aiki wanda yake mai girma, dhi quwwatin, wanda yake da ƙarfi, inda dhil arshi makin, wanda yake mai daraja a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, muta'in thamma, wanda ake mabiyayya a can sama, shine Jibrilu alaihi salam. Nan kuma Allah ya ce nazala bihi ruhul amin, ruhi wanda yake amintacce shine Jibril, shi ya sabkar da Alqur'anin nan. Ala qalbika litakuna minal munzirin, akan zuciyarka kai annabi, litakuna minal munzirin, dan ka zamo masu gargaɗi. Allah ya sabkar da Alƙur'anin nan kuma bilisanin arabiyyin mubin, da harshe na Larabci wanda yake mai bayani. Kenan sai da Allah ya nemi cikin mala'ikun shi wanda ya fi kowa daraja, sai ya aiko shi da wannan Ƙur'ani. Da aka tashi aiko mawa, sai aka aiko ma wanda ya fi kowa daraja daga cikin Annabawan shi shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah madaukakin sarki ya ce: wa kana fadlullah wa kana fadlullah inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. Mun sabkan maka wannan littafi litahkuma bainan nasi, dan kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya gwada maka. Allah ya ce: wa kana fadlullahi alaika azima, fadla Allah gare ka tana da girma. Annabi wa daraja daga cikin annabawa aka saukan mashi da wannan alkur'ani. Da aka zo cikin zamani, sai da aka diba zamani wanda ya fi kowane zamani daraja, shine Lailatul Qadri, Allah ya saukar da alkur'ani a cikin shi.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر.
Allah ya ce: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mu muka sabkar da shi wannan alqur'ani fi Lailatul Qadr, a dare wanda ake kadarta ayyuka na bayi a cikin shi. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, wane ne ya sanar da kai menene Lailatul Qadr? Lailatul Qadri da ake faɗan nan khairun min alfi shahr, ta fi shekara 80 da wani abu. Abinda za ka yi in kai ibada a cikin shi kadai, wannan daren ya fi shekara 80, shine wata 83,000, wata 1000 kenan. In Allah ya sa ka bauta ma Allah a cikin Lailatul Qadri, ya fi maka kai ibada ta shekara 83 kenan. Sai da aka zaɓi dare wanda za a sabkar da shi alƙur'ani, aka sabkar da shi a cikin Lailatul Qadri. Sannan sai aka dibi wata wanda ya fi kowane daraja kuma sai aka saukar da shi a cikin shi, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Allah ya ce shahru Ramadan, wata na Ramadan wanda muke cikin shi a yanzu, alladhi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani a cikin shi, hudan linnasi, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma bayani ne na shiriya, wal furqan, kuma shine wanda yake rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan alqur'ani Allah ya mashi ɗumbin albarka. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, mai albarka, fattabi'uhu, ku bi shi, wattaqu, ku tsoraci Allah, la'allakum turhamun, dan Allah ya tausaya muku. Ababan da ake yana daga cikin ababe wanda ake hakaitowa. Mu dai ba mu ji su ba a Misra, mu dai ba mu ji su ba kunne da kunne. Suka ce akwai irin mutabbilun ɗin nan, wanda in aka ce wannan ya zamo shugaban ƙasa, to sun kama ɗaga sunan shi suna faɗa kenan. In yayi ƙarya daidai ne, in yayi gaskiya daidai ne, in ya aikata sharri alkhairi ne, in ya aikata alkhairin ma alkhairi ne ƙari. Wanda suke kaɗa mashi ganga. Sai taro ya gama su. Kun san su mutanen Egypt suna da wata al'ada, duk taro wanda za su buɗewa suna buɗe shi ne da karatun. To ba sai aka kirawo shi wannan mai karatu ba a lokacin Husni Mubarak, shugaban Misra wanda ya rasu, wanda aka cire bayan rasuwar shi, wanda aka cire sannan daga baya ya zo ya rasu.
Ya mallake su shekaru wanda suke masu tsawon gaske. Ƙari'in nan yana zuwa, kasan waƙaf abu ne wanda yake muhimmi jiddan wajen karatun Alƙur'ani. Ina za ka tsayawa, ina za ka tashi, ina za ka tsaya, ina za ka tashi, yana iya ya canza ma'ana ta Alƙur'ani. To da ya zo wajen wannan aya, wa hadha kitabun anzalnahu, sai ya shiru irin wa hadha kitabun anzalna, sai ya shiru.
Allahu akbar.
Wai aya ta Alƙur'ani ya kirke ta don ta bashi ma'ana ta abi shugaban ƙasan na wannan lokacin. To wannan ba zai kawo ma mutum daraja gare su ba, dan in ka ce dukkan abin da za su bi ne shi za ka ce e shi ne, su da kansu sun san ba hanyar gaskiya kake bi ba. Don haka za ka ga abin da ke faruwa har a yanzu, balle ma a ita ƙasar da muka faɗa ɗin. Malami za ka gani malami ne na shari'a, ya san hukunce-hukunce, amma saboda sanya yardar da waɗanda ke kan mulki sai ya zama da ya saki hanya, wai abin da suke so yake dibawa yana faɗa, a ganin shi zai ƙara mutunci gare su. Eh, za su iya jawo ka a jiki, za su iya baka matsayi, amma cikin zuciyarsu sun san wannan ba Allah yake ma aiki ba. Eh, sun yarda su karɓe ka ɗan aikinsu wanda za ka faɗi abin da zai birge su, za ka faɗi abin da zai masu, amma sun san ba Allah kake ma aiki ba. To don haka malami abin da ya kamata gare shi, kai ya zamo daga cikin mutabbilun. Duk taro wanda za a yi, za ka kira shugaba ka ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Duk taro wanda za a yi, za ka zuga wane, ka zuga wane, ka zuga wane, saboda shi mulki ga hannun shi yake, ko dan ya ga ka faɗa, ko dan ya ga cewa ka ce, ko dan ka samu matsayi wurin shi. Ya kamata ga malamai waɗanda suke kira kan addini su nisanci ire-iren waɗannan ababe. In abu ya zo na gaskiya, na'am, shugaban nan yana tafiyar da wasu abubuwa na gaskiya, mara mashi akan gaskiyar da yake tafiyar da ita. Mutane sun tado tsatsaniya, suna son su rikita tafiya al'umma. Ko malamai ku tashi ku yi ma mutane bayanin me ya dace su yi, kar su zo da abin da zai hargitsa al'umma. Amma ya zama da ka koma duk inda ka je ga abin da za ka faɗa, wane wane ya yi kaza ko wane wane ya yi kaza, ya zama da dukkan siyasa ta duniya a bakinka ake jin ta kai malam. To kai malam na kowa ne fa, kai malam na kowa ne. Gaskiyar nan da za ka faɗa, in ka faɗe ta shine zai sa mutane su saurare ka. Amma daga inda ka kauce ma gaskiyar nan, to mutane bayan da za a yi su kadarta abin da kake faɗa, kuma bayan da za a yi su bi ka akan abin da kake faɗa. Don haka kaga yadda ake juya aya ta Alkur'ani don ta yi daidai akan abin da zai birge wani daga cikin mutane.
Na'am.
Irin wannan ta taɓa faruwa. Girgizar ƙasa aka yi fa, wani da ya tashi ya fuskanci wannan shugaba wanda aka yi girgizar ƙasa zamanin shi, ya ce ai ƙasar nan da ta girgiza ba wai ta girgiza ba ne saboda ya zamo uquba ga mutanen garin Misra. A'a, mai girma, adalcin ka ne ya burge ta, shine ta ɗanyi rawa kaɗan. Wai girgizar ƙasa da aka yi, eh, ba wai ukuba ba ce daga sama, a'a, adalcin shugaba ne ya burge ta, don haka ta ɗan tattaka kaɗan, ta ɗan yi rawa kaɗan. To kaga ire-iren waɗannan an riga an gama barin Allah kenan.
Na'am.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, wannan littafi ne wanda muka saukar da shi wanda yake mai albarka ne, fattabi'uhu, Ku bi shi wannan littafin, wattaku, ku kiyayi Allah madaukakin sarki, la'allakum turhamun, dan Allah ya ji tausanku.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفة وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
An taqulu li'alla taqulu, haka malaman Kufa suke kadarta shi. Malaman Basra suka ce khashiyata an taqulu, dan gudun kakkuce. Su malaman Basra ba su ganin cewa za a shafe la, don haka ba su cewa li'alla. Mutanen Kufa su suna ganin za a iya shafe la ɗin nan, don haka sai su kadarta li'alla. Wannan dai uslubi ne na Alkur'ani, wata rana zai shafi irin wannan. Yubayyinu Allahu lakum an tadhillu, ai Allah yana maku bayani an tadhillu, dan ku bata, shine zahirin ke nunawa. To nan sai ka ce yubayyinu Allahu lakum li alla tadhillu, dan kakku bata, ko kuma yubayyinu Allahu lakum khashyata an tadhillu, dan gudun kakku bata. Qarainakum fa'ajjalna qirakum, nazaltum manzil al-adyaf minna fa'ajjalna al-qira an tashtumuna. Wai kun zaman mamu kawar baki, sojoji ne suka taso suka kawo masu hari. Shi Amru ibn Ummu Kulthum saboda jiji da kai ya ce ai ba mu ko kawo mu hari ba, saboda rishin sanin ya kamata ku, dan ba ku san suwa za ku fuskanta da yaƙi ba, mu ne za ku tasowa ku kawo mu yaƙi. To shikenan, mun ɗauke ku a matsayin baƙi, ba yaƙi kuka kawo ba, to ku baƙinmu ne, don haka bari mu kawo maku abincin baki. Fa'ajjalnal qira an tashtumuna, sai muka gaugauto maku da abincin bakin. Menene abincin bakin? Kashi. Muka yi taka-taka da ku, an tashtumuna. To a wajen malaman Kufa sai ka ce li alla tashtumuna, dan kar ku zage mu. A wajen Basra kuma sai ka ce karahata an tashtumuna. Kenan kun zama mu kawar baki ne, baki kuma in suka zo gaugawa ake a kawo masu abin da za su ci ko abin da za su sha. Wannan shine karam. Don haka annabin Allah Ibrahim da ya tashi, fama labitha an jaa bi'ijlin hanif, da bakin suka zo mashi bai zauna ba sai da ya kawo dan maraki a gashe. Haka ake ma bako, ba ka je ka manta da shi ba. Kenan nan abin da ke shahid nan da mawaƙin Larabawan ya ce ƙarai nazaltum manzilan adyafi minna fa'ajjalna alqira, sai muka gaugauto da abincin bakon, an tashtumuna. Kaji sai ce an tashtumuna, alhali kamata yayi li alla tashtumuna ko karahata an tashtumuna. To anan ma an taqulu, Allah ya ce mun sabkar da wannan littafi wanda yake mai albarka, ku bi wannan littafin, an taqulu, dan gudun kakkuce, li alla taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, dan kakkuce wanda aka sabkan ma littafi dai su ne jama'a guda biyu, Yahudu da Nasara, min qablina, kamunmu, wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Mu kuma abinda suke karantawa a cikin wannan littafin, su Yahudu kenan da kuma su Nasara ɗin, laghafilin, ba mu san shi ba, ba mijin lugarsu. An sabkar da Attaura da lugarsu, Ba mijin luga ta Nasara, an sabkar da Injil da luga ta Nasara. To mu kuma Larabawa ne. To Allah ya ce gudun kan Larabawa su ce haka, shi yasa muka sabkar da Alƙur'anin nan. Aha, faqad ja'akum
bayyinatun min
bayyinatun min rabbikum, ka karanta, wa hudan wa rahma. Bismillah, bismillah.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم.
Ko kuma dan gudun kakkuce law anna unzila alaina alkitabu, da a ce Allah ya sabkan mamu da littafi, lakunna ahda minhum, da sai mun fi Yahudu shiriwa, da sai mun fi Nasara shiryuwa. Gudun duka waɗannan ababen nan ku je kuna faɗi ku ga cewa Allah ya zalunce ku ne, sai Allah ya ce faqad ja'akum
فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة.
To yanzu hujja daga Allah Ubangiji ta zo maku, wa hudan da shiriya, wa rahma da kuma rahma.
فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce tunda muka riga muka saukar da wannan littafi, faman azlamu, ba wanda ya yi zaluncin, mimman kazzaba bi ayati llahi, ba wanda ya zaluncin mutumin da zai ƙaryata ayoyin Allah, wa sadafa anha, sannan ya bujire ya kau daga kai da su ayoyin Allah ɗin. Allah ya ce sanajzil ladina yasdifuna an ayatina, da sannu za mu saka ma waɗanda suke kaucewa, suke karkacewa daga ayoyinmu, su al'azabi, azaba wadda take mummuna, bima kanu yasdifun, saboda bujire ma ayoyin Allah da suke kasance suna yi.
Wasu.
Shi kenan?
Lokaci ko kuma wasu. Alwaqtu.
Matsaya kenan.
Ko in ba a kai gaba ba.
A mu ba mu da sai gari ya waye. A nan za mu tsayawa saboda ƙarewar lokaci, sai gobe in Allah ya yi rai thama naltaqi. Nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum ala khairin naltaqi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.
Dr. Sani ya ce wani baka da aikin yi. Da ya ce sai gari ya waye. Jazakumullahu khair.
Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
وإياكم.
Insha Allah, yanzu insha Allah za mu samu
Masu tambaya sai su.